Mawuce tausaya mini kama hannuna ban san rabuwa da ke.
Izina.
Wayo wayo.
Izina.
Wayo wayo.
Komai za ka yo in ya zamo baka yi cuta.
Ya so yake ne ban gane ba, na yi zurfi cikin sa ban tsammani ba, duk da mashinsa ya take ni bai ciwo. Ya so yake ne ban gane ba, na yi zurfi cikin sa ban tsammani.
Haba jinin jikina, har za ki iya fushi da ni tsawon awa ɗaya ina kiran ki kin ki ɗaukar wayana?
Na ji.
Baki ce komai ba matata, kin yi shiru kuma.
To ba kai ka ce ba idan ka mutu ya zan yi ba?
Kin ga, ki yi haƙuri. Insha Allah ba zan sake ba, kuma insha Allah ba za mu mutu ba, ba ma yanzu ba, insha Allah ko da za mu mutu ba yanzu ba.
Hajiya ga.
To Hajara.
Ya so yake ne ban gane ba, na yi zurfi cikin sa ban tsammani ba, duk da mashinsa ya take ni bai ciwo ba, na yi sa'a.
Amin wa alaika salamu ya albarka. Ina gajiya?
Lafiya lau mama.
Mai gidan naki yana kusa ne?
Wallahi baya nan, amma ya ce min yana hanyar zuwa.
Ayya. To dama wata 'yan magana ce nake so in tambaye ki. Mutumin naki ne dai shiru, kin ga tun jiya wallahi. Ba mu ji duriyarsa ba, ba mu gan shi ba. Kuma an bi shi wajen aiki ma shiru. Wayarsa ana ta kira a kashe. To shine na ce ko Allah zai sa ki kina da masaniya da yake gashi ko hankalinsa ya tashi wallahi, an ba zama ana ta neman sa. Ana ta ce min tun ɗazu in kira ki in kira ki, nace a'a bai kamata ba. An kai ki jiya a ce yau na dame ki da waya kuma ina tambayar ki. To Allah ya sa ko kina da masaniyar inda yake zuwa ki faɗa mana, in ya so sai a je a neme shi.
Shi ke bin? To ni in ban gashi kuma kika ce baya wajen aiki, abokanansa fa su Sani?
Su Sani tun da safe suke zirga-zirgar neman sa, yanzu nan ma suka fita suka bar gidan nan wallahi.
Wallahi Umma, bani da wata masaniya akai, amma dai zan bincika in gani. Ko zan.
To, Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi. To, na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hai, Hajara, Allah ka bayyana min Kabir.
Amin. Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Ke ma kin san Kabir baya iya wuni bai zo ya ganki ba.
Na san da haka, Hajara. Kabir babu yanda za a gari ya waye har ya kai yanzu bai zo inda nake ba, kuma a ce lafiya ƙalau yake. Kai, Allah ka bayyana min Kabir.
Insha Allah nan da jimawa za ki gan shi.
Allah ka min shi. Allah bayyana min shi.
Bari mu je na ƙarasa aiki.
To.
Na riƙe sanki ya zama.
Sannu da zuwa, yaushe ka shigo?
Lafiya ki kuwa? Me ke faruwa da ke?
A'a, ba komai. Me ka gani?
Aisha kenan. Kar ki manta ni mijinki wanda ya kamata ya san dukkanin sirri da damuwa. Ni ne miki gurbin uwa, uba, aboki, ɗan uwa. Ko da ke na san akwai wanda kike so a cikin ranki ba ni ba.
Ke makasance.
Wannan kaɗai ya isa saka ki a cikin tunani da damuwa. To amma ina so ki sani, maybe shi ya manta da ya tafi yana cigaba da yin al'amuran rayuwarsa. Ya kamata ki gane cewa a gidan aure kike. Ya kamata ki wa Allah biyayya, ki manzo Allah biyayya. Domin faɗinsa Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lil mar'ati sitrani, mace tana da rufin asiri ne guda biyu kawai. Sai ce alƙabaru, kabarinta, wa zauju, da mijinta. Bai tsaya a nan ba, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa mana law kuntu amira ahadin, da zan umarci wani mutum ɗaya an yasjuda li ahadin, da ya yi wa wani ku sujjada, sai ce la amartu lil mar'atu an yasjuda li zawjiha, to da na umarci mace da ta yi wa mijinta sujjada. Ina mai baki shawara, ki wa Allah da manzonsa biyayya, ki kwantar da hankali. Ina kuma ƙaunar ki, zan baki kula duk da kike buƙata.
Ni fa babu abin da yake damuna. Kawai ina tunanin gida ne da 'yan uwana da na bari na zo na yi zaman aure. Wanda na aura ma bai da lokaci na. Daddaren farkon aure na ba ma a gida ya kwana ba, a wajen taro ya kwana.
Haka, ki haƙuri. Zubar hawayenki kaɗai shi ne abin da ke tayar min da hankali, domin amanar ki na ɗauka. Kuma insha Allah ba zan ci wannan amanar. Zan baki dukkanin lokacin da kike buƙata. Zan baki kula da dukkanin wata mace take buƙata a gurin mijinta. Wannan alƙawarin na ɗauka wa Allah ne, kuma zan cika miki shi insha Allah. Ki kwantar da hankalinki. Shikenan, yanzu tashi mu je kicin miki da daɗin abinci ki ci.
To.
Tashi mu je. Tashi mu je. Yau.
Zana riƙe ki, ki zauna hannuna. Bani bari ki kowa da wasa, kina da amana. Kin zam jinin jikina, kin zam yin komai na. Ni da ke na amince, kimin na alfarma, ni da ke makasance. Abar duba na san ki amini sansani.
Kabir.
Ashe haka alƙawari yake? Har za ki iya kwanciya ki bacci ba tare da kin yi tunanin wani hali nake ciki ba?
Daure ki fitar da ni.
Saboda kar a ce kin yi abin kunya. Kin kashe ni shine zaki bayar da gawa ta a jefa.
Ki mini lamuni.
Ashe ban cancanta a yi min sutura yadda addini na tanada ba.
Sanya mini magani.
Aisha, Ina soyayya da kika ce kina mun? Ina alƙawarrukan da kika bi kika ce ba za ki iya rayuwa ba tare da ni ba?
Kin ga sanki yana da Na mawuce.
Aisha, duk ya zama ƙarya? Aisha, bayan na sadaukar da komai sanadiyar farin cikin ki.
Ban san rabuwa da ke.
Wallahi tallahi ko kaɗan ban cancanci samun wannan sakamakon daga gare ki ba.
Na riƙe sa.
Wallahi Aisha, bai dace a ce wannan ya zama ƙarshen tarihin soyayya ta tsakanina da ke ba.
Kabir, wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. Ba zan iya ba.
Bani bari ki sake da amana.
Kabir!
Zam jinin jikina, ki zan komai. Ki amince, kimin na alfarma, ni da ke makasance.
Aisha.
Abar duba na san ki Mini sansani.
Aisha.
Daure ki fitar da ni, ki mini lamuni, sanya mini magani. Baiwar Allah, kin ga sanki yana damuna.
Kabir, ba zan so wani kamar ka ba.
Na
Ka duba yadda rayuwata ta lalace. Ba ni da wani kwanciyar hankali a rayuwata. Wallahi ba zan taɓa rayuwa ba tare da kai ba. Kabir, don Allah ka yafe mu. Ka yafe mun Kabir, don Allah. Wallahi mutuwa zan yi. Kabir, wallahi gwara ni ma na mutu. Duniyan ma ba ta da daɗi.
Taho mu je inda kin shirya, in je da ke birnin soyayya. Mu haskake sabuwar duniya. Mu ƙyale wanda suke mana kallon babu alaƙa da ni da ke. Ko bayan raina ni ɗin naki ne, ki daina fargaba ni masoyinki ne. Ni ma so nake kullum a ce gani gaki a tare, maraici nake kama hannuwa na ki bi ni mu ɗauke. A daure ki danne zuciyar ki kar so ya saki wauta.